إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النيران. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, kamar da ga unwanin zamana shine mecece matsayar salaf, magabata na ƙwarai daga cikin wato salihan bayi Ahlus sunna, a yayin da wani ɗan bid'a mai kira akan bid'a, bid'a mukaffira ya mutu ko kuma wata musiba ta faɗa masa, wani irin wato ainihin abu Ahlus sunna suke? Komai sai mun koma wa magabatanmu mu kalli yaya manhajin sunna ya karanta. Domin akwai wanda gaskiya kamar da na yi manshura a wasu lokuta a baya, na ce akwai masail na sunna wanda muka ɗauko su masu rauni ma a sunna ma sai sun gudu, ko da su za a dinga yaƙan mu. Kuma alhamdulillah Allah ya kawo mu wannan lokaci. To da haka ƴan uwa musulmi, za mu je kai tsaye zuwa ga unwanin zaman mu. Imam Ahmad bin Hanbal shine wato Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Kun san ƙadiyya ko mas'ala da ya ta fama da ita sananniya, ita ce akan wato Mu'tazila da suke cewa Ƙur'ani halittan Allah ne, shi kuma yana cewa zancen Allah ne. To dukkan ɗalibin ilimi wanda yake da addini ya san da wannan matsalar. To daga cikin waɗannan mutane da suka yi masa wato ko ainihin wannan matsala, su ne daga ciki akwai wato mai sunansa shi ma wanda ake ce masa wato Ahmad ibn Abi Du'ad. Ahmad ibn Abi Du'ad sananne ne wanda an haife shi tun a shekara ta 160 kenan, ya mutu a shekara ta 240. To da haka ‘yan uwa musulmi, abin da ya kamata ku lura da shi a nan, a lokacin da ‘yan bid'an nan na Mu'tazila suka dinga cewa Ƙur'ani halittan Allah ne, wanda shi wato Ahmad ibn Abi Du'ad bayan an haife sa a shekara ta 160 ya mutu a shekara ta 240, ya zagaya ƙasashe irin su wato Syria, birnin Dimash, garin su Ibn Kathir, haka kuma ya shiga irin su Iraq, inda da a ƙarshe a garin da ya mutu, ya mutu a Baghdad. Wanda wannan sananne ne ɓangaren wato ainihin fiƙihu da falsafanci da siyasa. To amma kuma abin da zai baku mamaki, tare da wannan tawaga tasa musiba ta taɓa faɗa musu, wanda shi shugaban nasu ma abin da ya kashe shi shine wato paralyze, cutar rabin jiki. A matsayinsa na wannan ɗan bid'a na Mu'tazila sai ya kamu da cutar rabin jiki, sai aka samu daga cikin mutane suna farin ciki, suna nuna jin daɗinsu da kamuwarsa da wannan musiba, za a rage mugun iri, ashe bala'i ne ya faɗa masa na rashin lafiya. To da haka in mutuwa ta faru da wani ɗan bid'a mai kira akan bid'a, ko mutuwa ko rashin lafiya ko wani musiba ta faɗa masa, farin ciki ake yi. Wannan shine abin da sunna ta karanta. To aka tambayi Imam Ahmad bin Hanbal game da mutumin da yake farin ciki akan ‘yan bid'a da musiba ta faɗa musu. To shine wato suke cewa ar-rajulu yafrahu bima yanzilu bi ashabi abi ibn Abi Du'ad. Wato ar-rajulu yafrahu, menene hukuncin mutumin nan da ar-rajulu yafrahu da yake farin ciki bima yanzilu bi ashabi abi ibn Abi Du'ad, wanda ke farin ciki da abin da ya samu da wato ainihin mutanensa, shi Abi wato Du'ad, shi ma kuma da abin da ya same shi na cutan rabin jiki. Sai suka ce mishi alaihi fi dhalika ithmun, shin akwai zunubi akan wanda ya farin ciki da wato ainihin mutuwar ɗan bid'a ko kamuwarsa da wata cuta ko wani bala'i ya afka masa? Qal, sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wa man la yafrahu bi hadha, ya ce wane ne ba zai farin ciki da wannan ba? To kaga a nan ya kamata ku gane cewa ɗan bid'a da ake magana ba ɗan bid'a wanda yake jahilin musulmi ba, wanda wannan babu laifi Za ka iya zuwa ka duba shi in ba shi da lafiya, za ka yi mai nasiha, ko mutuwa ma za ka iya mishi addu'a. Amma ɗan bid'a da'i, to sai ka ga malamai suna cakuɗa tsakanin wato ainihin muslimul asi, wani fasiki ko mai ɓarna, sai su dinga kwatanta shi da cewa irin hukuncin da ɗan bid'a da'i mai kira ba sa taɓa zuwa ɗaya. Da haka za mu bambance muku alfarqu bainal muslimi wal mubtadi', bambanci tsakanin musulmi mai saɓo da kuma ɗan bid'a mai kira akan bid'a, malami kenan. Ku daina kawo jahilan musulmi wanda suke jingina kansu da bid'a, ba su ba. Malami wanda yake mai ɓatarwa, mai kira da shi kamar wannan ɗin. Don haka ku gane cewa bainama la yajuzul farh, baya halatta kai farin ciki bi musibatil muslimi al-ma'asi, idan wata fitina ko wani matsala ta faɗa wani musulmi mai sabo. Muslimul asi dai kowa san waye muslimul asi, shine al-muslimul asi wanda musulmi ne shi amma yana aikata zina, caca, shan giya da wato ainihin wasu kaba'ir na saɓan Allah wanda Allah ya hana mu. To wannan shi ana ce masa muslimul asi, ba ɗan bid'a ba ne mai kira, ba bid'a yake mukaffira ba. To amma sakamakon musulmi asi ne, aka ce baya halatta kai farin ciki in wata musiba ta faɗa masa. Ashe yau idan wata musiba ta faɗa wa G-Fresh, to bai halatta ma kai farin ciki da ita ba. Amma aka samu kamar shi yanzu wannan mutumin da ake ganin shi mai mutunci amma kuma ɗan bid'a ne, mai bid'a mukaffira yana kira a kanta, to shi kuma ya halatta kai farin ciki. Shine albid'atu sharrun min al-ma'asiya. Ina ustazan nan, ku zo ku je da karatun yake. Da haka daga cikin waɗanda za su kawo, zan kawo wannan magana tasu, suna tattare da wannan fahimta cewa ai farin ciki idan wata musifa ta auku wa wani ɗan bid'a. Daga ciki akwai Anas bin Malik. Kun ji ɗaya? Na biyu akwai Imam Ahmad bin Hanbal ɗin. Kun ji biyu? Akwai Ibn Kathir ad-Dimashqi. Allahu Akbar. Mai babban littafin tafsiri na kuma mai littafi sananne Al-Bidayatu wan Nihayatu. Wannan littafi in kun duba a mujalladi na 12 shafin 338 za ku samu cewa tabbas in ɗan bid'a ya mutu ko wata musiba ta faɗa masa, ɗan bid'a mukaffira mai kira akai kamar dai shi misalin wannan. To kaga Allah ne yake wato tsarkake addini, yake ƙara bayyana su. Inda ba da haka ta faru ba, wasu na nan suna masa kallon mutumin kirki, ba su san boka ba ne, ba su san mutane ba ne masu son duniya da kuma halakar da mutane ba. To haka in musulmin asi ya mutu ko ya samu wata rashin lafiya, nasiha ake masa, shine bal yunsahu wa yud'a lahu bil hadiyya. Za a yi masa wato nasiha ne, sannan a dinga masa addu'a ta shirya, ana Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. In wata musiba ta faɗa masa, a ce Allah sa ta zamto silar shiryarka, Allah ya shirya ka, Allah ya sa daga wannan shi kenan wannan kamu da aka yi ma akan wannan maƙudan kuɗi da aka tura ma, ba kasuwanci kuka yi ba, ba siya aka yi ba, ba siyowa ba, ka sa akwai son zuciya a ciki. To in kun ce ba wai a tara bokaye ba ne su yi tsafi a juyin mulki ba, to na menene kuɗin ku faɗa? Ai ba kasuwanci aka yi, me aka siyar, ina receipt ɗin, ina tela ɗin? Allah ya sa mu dace. To don haka kun ji musulmi mai saɓo suka ce ga yadda ake masa, za a yi masa nasiha, a yi masa addu'a, saboda ba a farin cikin masifa ta faɗa masa. To amma fa innal mubtadi adda'i ila bid'atihi, amma wanda yake ɗan bid'a mai kira akan bid'arsa, yufrahu bi bala'ihi, za a yi farin ciki idan wata musiba ta auku a gare shi. To, na gaya muku ba akwai fa ƴan sunna usulubi, akwai masu rara gefe wanda wallahi gaba ɗaya abin da suke so, suna so su ruguza alwala'u wal bara'u ne. Kawai abin da suke da buƙata kenan, su ruguza alwala'u wal bara'u. Ku gane cewa fa rubutu Sheikh Rabi' ibn Abdul Hadi al-Madkhali, Allah ya masa rahama, ya ce fa alwala'u wal bara'u ɗin nan, ya ce wajibi ne tsakanin ahli sunna da ɗan bid'a. Da haka musulmi, in dai kana so ka fahimci sunna, to kar ka tsaya ka biyo inda malamai masu son zuciya. Kai karatu na gaske, ka tashi ka je wajen malamai wanda su karanta da kai addini na gaskiya. Da haka musulmi, yau idan aka ce waɗannan malaman suna rarrage gefe, ai yau in dai Najeriya ce, In aka yi mishi kai farin ciki, gobe kanka zai faɗo. Mu ba damuwar mu bace. Tun kafin a yi musu, ai mu ake cutarwa Ahlus sunna. To amma me ke faruwa? Mu manhajin mu ne ga abin da ya karanta. Da haka nake ƙalubalantar duk wani wanda zai zo ya wasu maganganu wai cewa bai halatta ba, waye an kai farin ciki da abu ya samu wani ɗan uwanka musulmi. Kai yanzu kana Ahlus sunna haka yadda mai cewa komai Allah ne musulmi ne? Kai yadda mai cewa la ilaha illa ana, kai ma Allah ka zama Allah cewa musulmi ne? Ka yadda mai cewa inna Allaha fi kulli makanin musulmi ne? Kai ka yarda da wannan? Ku gane akwai bambanci tsakanin jahilan musulmi 'yan bid'a, wannan babu laifi za ka iya musu, ko wani mai saɓo fajiri za ka iya masa addu'a in ya shiga musiba ko ya mutu. Amma wanda yake malami mai kira, kun ji, fa innal mubtadi'a da'i ila bid'atihi, amma ɗan bid'a mai kira akan bid'a, ya kamata ku gane wannan. Musulmi shine wannan za a masa addu'a, musulmi mai saɓo za a masa addu'a, a masa nasiha, a masa addu'ar shari'a idan wata musiba ta faɗa masa ko ya mutu. Amma ya ce fa innal mubtadi'a da'i ila bid'atihi, amma duk ɗan bid'a mai kira akan bid'arsa, yufrahu bi bala'ihi, za a yi farin ciki da wannan bala'in da ya afka masa. Shi sa muke cewa alhamdulillah an rage mugun iri, kuma muna fatan ya kasance wannan kawai a yi masa ɗaurin rai da rai, domin barin su a gari ya fi a bar su Bello Turji. Wallahi Bello Turji zai raba ka da ranka ne, amma su kuma wanda za su raba ka da imaninka. Ku tsaya ku kalli waɗannan 'yan siyasan da hukumomin nan, 'yan sanda ne, sojoji ne, mafi yawa kwastomomin waɗannan bokayen 'yan ɗariƙun ne. Tashi ce yanzu wannan ta bayyana, akwai su da yawa suna nan. Allah zai ta tona asirinsu. Da haka shi sa kuga sun fi ganin mutuncin 'yan bida'a ɗin. Za ga yanzu ahli sunna zai kai ƙarar ɗan bida'a, ba za a hukunta ɗan bida'a ba saboda suna jin tsoron malaman su bokaye ne matsafa. Amma yawan ɗan bida'a zai kai ahli sunna, za ga sun tsaya kai gaba ana so sai an wulaƙanta ahli sunna, saboda shi baya tsafi. Ba za a zo wajen shi neman sa'a ba ko neman takarar zaɓe ko neman ƙarin muƙami a soja ko a ɗan sanda. Su ba su laya wani an harbo bindiga ko ba za a kashe ka da wuri ba ko bala'i ba zai, za ka dinga saɓani. Duk su suke ba su irin wannan asirin ba, su suke haukata su. Yanzu ku kalli abin da aka yi wa Malam Ismail na garin Bauchi, Malam Yusuf Ismail na garin Bauchi mai shafin Ta'alim Online TV. Shi kaɗai wannan ya ishe ku gane cewa tasirinsu malaman bid'a a wajen hukumomin nan. Shi yasa nake ganin Ahlus sunna wannan ganganci ne, wai ka bari ɗan bid'a shine zai fara zuwa ya ƙara ka. Shi da ya zo ya ɓata ma addini, ya ma impersonation a cikin addinin ka na musulunci. Wallahi ku canza wannan tunanin, wai ku ce Ahlus sunna mu ba mu saba ba mu yarda da kai ƙara ba. To shikenan zauna ku a ta kai ƙara ku ana kulle ku. Ku dinga kallon zarfu zaman da zarfu makan. In kiɗa ya canza, rawa canzawa take yi. Da haka Ahlus sunna wallahi ku daina ɗaga 'yan bid'an nan kafa, fajirai ne lalatattu, suna so su ɓata addinin mu na musulunci. 'Yan siyasan nan na ƙasar mu da hukumomin tsoron 'yan bid'a suke ji, sun fi ganin mutuncin su akan ku Ahlus sunna. Ku ku ta zama haka kawai suna wulaƙanta ku. To yanzu dai gashi kamin Allah. Kai ba kasuwanci kuka yi ba, balantana mu ga telar da kuka yi kasuwanci aka tura ma wannan kuɗin. Kawai hakan nan son zuciya za a ɗau kuɗi a baka wannan, kuma a zo kuna kare shi wai bai san me za a yi ba, bai san me za a yi ba. Ba abin da ba su yi ba wannan 'yan bid'a, ba su suke raba mutane da imaninsu ba. Akan kuɗi babu abin da ba su yi ba. Haka gado yayi, babu garin da ya kai Senegal garin Inyasu matsafa, kuma shi ma Inyasun boka ne. Tijjanin ma boka, duk 'yan damfara ne haka suke. Shi sa cikar ka ɗan ɗariƙa dole ka dinga yin tsafi da bokanci. Cikar ka ɗan ɗariƙa banda wato wawayen cikinsu ba. Muna magana akan duk wanda ya riƙa ɗan ɗariƙa dole ne a same shi yana istikhara, yana duba, ma'ana yana ɗan yin rubutu, yana ba da taimako. Dole ne wannan in dai ka cika ɗan ɗariƙa mabiyin Inyas, saboda Inyas ɗin ma yana yi. Kusan duk da haka ya samu kuɗin, ya dinga wankan turawan nan da tsafi ya samu kuɗi. Me yasa da ya shigo ƙasar mu Najeriya ɗin aka ce waye a lokacin shi ya ɗau kuɗi ya bashi da sauran ababe da sauransu? Duk tsafi suke wallahi. Su kuma 'yan siyasan nan dama mafi yawa babu azkar a tattare da su, da sun yi musu asiri sai ya hau kansu. Wallahi haka ne, da haka Allah zai ta tona muku asiri. Wannan shine takaitaccen bayani zan yi. Ya rage na rababban Ahlus sunna ka zo kai ta zage-zage kana munafinci, magana ce guda ɗaya ga ta. In kana da ja zo ka kore maganar a ilimi. Yawwa wannan shine, Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.